An yi ta gudanar da zaɓuka a Najeriya. Shin ta yaya sakamakon zaɓe ke shafar lafiyarku, musamman ma idan wanda kuke so bai yi nasara ba, ko kuma aka samu tashin hankali?
In ka zaɓi mutum aka ce bai ci ba, hajiya, wallahi ba ka iya bacci. Tsakanin Allah ga wannan magana, hankalinka za ka ji a tashe, kuma za ka ɓata lokaci, ka je ka bi layi ka zaɓi mutum kuma bai zo ya ci ba, daɗi hajiya. Kuma a waye gari a ce ana rigima, ka ga wani abu guda biyu kenan: ga baƙin cikin baka ci zaɓe ba, ga baƙin cikin ana rigima nan, kuma duk dai kai ka samu damuwa cikin magana.
Gaskiya babu daɗi kam a ce naka wanda kake goyon baya ko wanda kake so bai ci zaɓe ba. To amma kuma dai duk da haka ni wato bai damuna gaskiya, bai cika damuna sosai ba, bai da wani tasiri a rayuwata.
Na so wanda nake so ya ci zaɓe bai samu ba, gaskiya ni dai bana ciwo, amma za ka kaina yana ciwo, sai in yi da kaina yana ciwo saboda na so shi, saboda ko alherin shi ko na halin shi na gari, eh, zan so ya samu.
Na farko gaskiya ba taɓa yin zaɓen da ya taɓa lafiya na ba. Sannan kuma wanda na zaba gaskiya in bai ci ba abin na damuna. Amma to at long last dai ina bar shi irin dai to aka Allah ya so. Amma ba taɓa yin zaɓe ba wanda zai taɓa lafiya na, yanda wani zaka ga ya yanka jiki ya faɗi, wani kuma an kai shi asibiti raga-raga, ko kuma wani abu ya same shi. Gaskiya ni bai taɓa faruwa mun ba a haka. An sa abin ba daɗi, amma haka dai muke runguma.